Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga me suke son mayar da yankin arewacin Najeriya ne? Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, dan Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan. In wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka, dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da yadda rahoton yake. 'Yan bindiga sun kai wani mummunan farmaki sun sace mutane. Kun ji cewa 'yan bindigan sun kai hari ne a garin Kaciya a daren ranar Asabar 5 ga watan Oktoba, suka yi garkuwa da mutane. A cewar mazauna yankin, maharan sun shiga garin ne da misalin ƙarfe 9:30 na dare, inda suka fara harbe-harbe, lamarin da ya firgita mutane. Sanin kanku ne 'yan bindiga sun jima kimanin shekaru 14 kenan suna addabar yankin arewacin Najeriya, kama daga kan arewa ta yamma zuwa ɓangarori na arewacin Najeriya, wanda abin yau ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai ma canza salo da yake yi. Idan dai ba ku manta ba, a kwana-kwanan nan ne rundunar sojojin Najeriya ta tabbatar da lasar takobi, ta ce za ta kawo ƙarshen duk wani ɗan bindiga da ya addabi yankin arewacin Najeriya, wanda hakan ya fara tabbata, domin kuwa a kwana-kwanan nan mun ji rahotanni kala-kala yayin da aka fara hallaka kwamandojin 'yan bindiga da kuma mabiyansu. Idan ba ku manta ba dai, an hallaka mai gidan Bello Turji, wato Halilu Sububu. Bayan shi an hallaka Sani Black Kacalla, wanda amini ne shi ma ga Bello Turji. An hallaka wasu kwamandoji da dama wanda ake ganin cewar yanzu saura Bello Turji, kamar yadda shugaban hafsan sojojin ya faɗa, wato Christopher Musa, ya tabbatar da cewar yanzu Bello Turji shine a lissafin su a sahun waɗanda za su hallaka, za su tabbatarwa da kuma al'umma cewar da gaske suke. Jama'a, duka-duka nan labaran namu ya zo ƙarshe. Don Allah ku yi mana comment, ku faɗi ra'ayinku tare da yi wa arewacin Najeriya addu'a. Muna godiya.